To, Bilkisu, wai me ke faruwa ne ne? Tun na shigo nake ƙoƙarin shirya na kamar ranki a ɓace, me ke faruwa ne?
Ba raina ba ne a ɓace. Tunanin maganar da Hajiya ta faɗa ne shine abin ya tsaya min a rai. Na kasa ganewa tana cewa za ta tona asiri. Wannan wani irin asiri ne take cewa za ta tona?
Haba Bilkisu. Wannan maganar da wannan rabin ta zo ta faɗa, ki ɗauka cewa ba komai bace. Ni wannan magana fa wasa na ɗauke ta. A raina a zuciyata gaba ɗaya wasa kawai na ɗauke ta, ke ma ina so ki ɗauka wasa ne kuma me yayi wani abu a ciki?
A gaskiya ni ban ɗauki wannan magana a matsayin wasa ba. Domin tun da ta faɗa na kasa samun sukuni da kwanciyar hankali. In hankali na yayi dubu a tashe yake akan wannan magana da ta faɗa.
Bilkisu, ina so ki ba zuciyarki haƙuri, ki samu sukuni. Ni abin da nake so da ki, ki ɗauka wannan abin ba komai ba ne, ki cire shi daga cikin zuciyarki. Ki toshe kunnuwanki amma ba ki taɓa jin wannan magana ba. Ni kuma abin da nake so kenan.
Kai karan kanka a lokacin da ta faɗi wannan magana, na kula da yanayinka, hankalinka a tashe yake cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa ni ma hankali na ya matuƙar tashi.
To, wato dole ne hankali na ya tashi. Bilkisu. Ba dan komai ba saboda ni dai a sani na a rayuwata. Tun ina ƙarami na har tasowata ni dai na san cewa ban taɓa aikata wani abu na rashin kirki ko rashin kyautawa ba. Amma ta faɗi wannan magana a kin ga dole hankali ya tashi, na ga tunanin wani makirci kuma ta shirya mu. Dole ne in tashi hankali na. Domin makirci ne kuɗin irin nata. Dan ni ta samu kokonto, ke ma kuma ta samu ki kokonto ta cutar da ki.
A gaskiya ta sa min kokonto a cikin raina. Kuma gano gaskiyar wannan lamari shi zai fitar min da kokonto a cikin zuciyata. Domin wannan maganar ta hana ni sukuni kuma ta hana ni nishaɗi da walwala.
Na yarda abin da kika ce, amma abin da ke so ki gane, gara ki cire ta daga ranki. Ki daina damun kanki. Domin irin wannan al'amarin in ya taso kika sashi a cikin ranki, to gaskiya zai haifar miki da cuta kuma ya haifar da matsala. Ni kuma a zo a ban nema da damuwa ta cuce mu kenan baki ɗaya.
Hajiya abar tsoro ce kuma makiran mace ce. Har ga Allah ina jin tsoron matan nan.
To Bilki, ke ma kenan. Ke ma kenan da maki baki zauna da ita ba, ni na san makircin ta yadda ya kamata, ni na zauna da ita ai. Ke ma kin san wannan bare ni kuma?
To shikenan. Allah ba da sa'a, dawo lafiya.
Yawwa. Sai na dawo.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
To wai, ni banda wannan din na ji. Wai mai ta riƙa ne wai take wani fangima tana wani cika tana batsewa? Menene ne take ji a zuciyarta ne?
Zancen wofi dai. Wani abu ta taka? Ba abin ta taka, zancen wofi kawai. Ba ta ci komai ba, shirbici ne kawai na shirme. Ai, Alhaji, ka yi baccin ka hadda munshari kamar da ni ma nake yi a gidana, kar ka ci komai. Ba abin ta taka, shirme ne kawai.
Ta fito ko menene ne ta fito ta faɗa. A ji laifin, idan ba haka ba kuma, to ka sa hukuma ta kama ta. In kai haka, to babu wanda zai dube ka kuma da wani zargi kai.
Haba Alhaji Shehu. Ba fa wani abu na gaya maka in banda makirci irin na mata. Kuma shi wannan makircin ma da kake gani ɗaukar shi kamar da ake wa 'yan siyasa. Kana kan kujera ko kana neman kujerar siyasa, in aka zo aka dinga shirya ƙarya da gaskiya, ƙaryar ma sai tafi yawa dan a raba ka da kujerar ko kuma a ƙwace ma a hana ka takarar. To irinsa ne ba. Wani abu ne a ciki? Babu wani abu, kar ka ji komai.
To in dai haka ne, ni ka banni da ita. Ni na san inda zan hudo mata.
A'a, a'a, Alhaji. Kai in na bakka da ita, ka tinkare ta, to gagaga za ka yi. Kuma abin da za ka jawo mana sai ya fi ita abin take ƙoƙarin yi ɗin, sai naka ya fi muni. Kuma sai mun fi jin kunya akan abin da kai za ka je ka yi. Kar ka kai ga yin wannan, ka rabu da ita kawai.
Ta na fahimta. To in haka ne, gaya min in ji, ni da kai ne, menene ne laifin? Ƙila kai ka sani, domin ni in sani in dawo daga wancan kallon da nake mata.
Na ce da kai ba komai, ba wani abu, shirbijinta ne kawai na shirme, da makirci da kuma sharrace-sharrace shine kurum, amma ba wani abu.
Ni gaya man idan akwai wani abu wanda yake ɓoye kai ka sani ni ban sani ba. Gara mu san wannan shin wani laifi ne.
Na ce maka babu. Yanzu ba maka ba sai dan siyasa ba, na ce maka babu. Ta gama shirbucin ta nace ma shi zan ce da kai ƙyale da ita. Kar wani bai ƙara daga maka hankali, ni ka ban da ita. A Allah na tuba, kuma wannan wani abu ne a ciki.
Ko abin nan ban gane ba. Wai ni har yanzu Alhaji, wannan lamari da ake cewa za a tona, za a tona, za a tona. Alhaji ike rawar jiki duk ya firgice a rasa gane kansa. Wai meye abin ne?
To, kaka, Allah shi kaɗai ya san wannan lamari. Saboda ko da na tuntuɓe shi ma ya ce mun babu komai. Kuma ni a iya tunanin da nake yi sai nake ganin kaman ko dan Hajiya Rabi so take ta dawo cikin gidan nan, shi yasa take ta masa abubuwan nan haka.
To kuma in so take a dawo da ita cikin gidan, yaya za a yi da an ce za a tona asiri hankalin bawan Allah nan itashi ya firgice a rasa gane gabansa a rasa gane bayansa? Hankalinsa itashi ya firgice ita wani daba daba ina wani inda inda.
To, kaka, bana tunanin dai akwai wani abu a ƙasa. Amma me zai hana ke ki tuntuɓe shi ki ji dan da wani abin kila ke ya faɗa miki.
Anya ku Alhaji zai iya faɗa tunda ya san ni kakan matarsa ce. Zai iya faɗa. Ya san fa da ni da ke fa duk ɗaya ne.
To, fatan da za mu yi shine kawai Allah ya sa mu dace kaka.
Amin amin. Ka wannan abu daban tsoro yake.
To, kaka yaya za mu?
Alaikum.
A'a, Asma'u
Anti, kin dawo min da kayan daɗi na?
Kayan daɗin ki suna gida. Idan muka je zan ɗauko in baki, kin ji ko?
To.
To, sai kuma menene?
Na gode da kulawar da kike bani. Kulawar ma da kike bani har sai ummata ta dawo.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Wannan yarinya da daga mutane hankali take. Kowane lokaci take nan ta wani kiran wannan yarinya ki daina irin wannan, kin gani kina zancen maman nan naki hankalin mu daɗa tashi yake. Me yasa wai ke baki da haƙuri ne?
Wato Alhaji Isa, ni fa tuntuni nake son muka wata magana. Wai me zai sa ba za mu nemi Hajiya Rabi ba? Mu ji matsalolin nan mu ga ya za a samu a warware su.
Rabi?
Ƙwarai kuwa.
Ni ko gaskiya wani lokaci baron kana magana kana ban mamaki. Yanzu me na damuwa da sai mun nemi wata Hajiya Rabi? Akan me?
Amma dai na sani ko kana so ko baka so haɗa ido da Rabi ya zo maka wajibi.
Ba abin da ya dame ni akan wannan tunanin nata dan Allah da Annabi Barau. In dai akan wai ni sai na tashi na nemi wata wai Rabi. Wai Rabi har mu tsaya mu ji a to tana ma razana ni kenan ka faɗa haka. Kamar ma ina jin tsoron ta kenan akan me?
Duk duniya babu wanda ya san sirrinka irin matarka. Saboda haka wannan ka kalli wannan zamantakewar da kuka yi da ita ta iya yiwuwa akwai wani abu naka na sirri wanda ba za ka so jama'a al'umma su sani ba. Ita kuma tana ta ƙoƙarin tana tinkawanta tono wannan in wani abu ne in wata matsala ce mu a zo a ja mana abin magana. Ka yi haƙuri a neme ta.
To, na ji tunda ka matsa ka ce lalle a neme ta, kai da ke cewa a neme ta a neme ta, yanzu ina za a samu Rabi, ina za a ganta?
Ya ai Rabi ai da aka rabu da ita ba fa nisa ta yi da mu ba. Ina sabuwar unguwar na hayin gabas.
Naji. Amma tunda kai ka matsa ka dage akan sai a ga Rabi, ba wai ina wai tunanin wai a an ganta din wai za a yi a ni ba wani ba ne a gabana. Ni ba zan iya dan haɗi da wani Rabi sai dai tunda kai ka sai da take. Sai dai kai ka ce ka ganta, duk wata magana za ku yi ku tattauna in ji mai dalili.
Ni yara ma suna ta min surutun cewa tana cewa ba ta da fanka. Na ce bari ko irin yar wannan sola ɗin ce ka sai mata.
Ina zuwa maka gani. Dan ka san ma ba damuwa ta bace a je din. Ka je. Dan na san lalata ka yanzu nan sai ka gama dusu tana kuma mu rabu ka ce ai baka je ba ko wani wane ne. Bari in baka wannan.
Ita za ka yi wa?
Dan Allah dan Annabi ka daina wannan magana dan Allah baro. Gashi dai kai ka hawo mota kurin.
2,000 ya mata kaɗan gaskiya.
Dan Allah naka dai ka hawo mota da Allah dan na nuna ita zan ba 2000 na nuna ita.
To ita yanzu kawai zan je mu ɗauki zance.
Kuɗi zan ɗauka in bata yanzu ne? Dan Allah baro ka daina maka ka je ka je me shirman da na ta gashi ni ga 2000 na baka.
Ba komai. Amma kaga ya wallahi ko fanka ba ɗakin nata yadda suke magana da za ka ba.
Eh. Dan girman Allah baro ka saurara min da wannan kurun ku ce ka je mai magana.
To shikenan.
Bilkisu, kin ga ranar haƙuri ko? Shi yasa ake so a kullum aka ce mutum ya yi haƙuri, to ya yi. Kika yanzu ke da kika yi haƙuri, Gashi zaki ci amarcinki salin alin cikin kwanciyar hankali.
Ai ni yanzu ina cikin tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har kin sa kaina ya sara, gabana ya faɗi. Me ya faru?
Wallahi Hajiya Rabi ce ta haɗu da Alhaji, ta ce masa lalle lalle sai ta tona masa asiri. Sai ta tona asirin da kowa ba zai ji da daɗi ba. Asirin da idan ya fashe duniya za su ringa mai kallo wani iri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dole hankalinki ya tashi. Annoba ta dawo. Amma shi Alhajin bai gaya miki abin da take son faɗa ba?
Bai faɗa min komai ba.
Amma da yake faɗa miki, a wani yanayi kika gan shi?
Ai a lokacin da yake faɗa min wannan magana hankalin shi a tashe yake, gaba ɗaya ya rasa sukuni.
To wallahi akwai lauje cikin naɗi.
Koma menene dai Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Ni dai da Hajiya Rabi ta dawo cikin gidan nan gwara a ce na mutu. Ke ni fa ko a mafarki bana fatan Ubangiji Allah ya nuna min wannan matar.
Ai annoba ce. Allah ya sa haka, Allah sa ba za ku ƙara haɗuwa ba. Dan martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ina kuma za ka?
Zan ɗan fita ne.
To ai yanzu na haɗa ma abinci na ga kuma baka ci ba.
Wani irin cin abinci kuma? Ba zan shiga ba ne ba, ki bari in na dawo da daddare na ci wani.
Yanzu saboda Allah ya zan yi da wannan abincin?
Idan yaro da yake kai ka miki ruwa ya zo, ga almajirai a gari sai ki ɗauka ki ba su. Zan je a wajen Hajiya Rabi ne, mata Alhaji Isa.
Amma me zaka je kai a wajenta? Matar da kowa gudunta yake saboda Allah.
A'a. Wata tattaunawa zan je mai muhimmanci za mu yi da ita. Ba wani abu ba ne ba. Matar da aka sake ta saki uku, kina tsammanin za a ce za a je ko don wani sulhu ne ko wani abu?
To amma fa yanzu da kanka kace saki uku, wani sulhu kuma za a je a yi?
Shine na ce miki ba sulhu zan je ba. Ku mata kun cika tone-tone wallahi. Wani abu ne a cikin zuciyarta tsakaninta da Alhaji Isa wanda in muka bari ta fito da shi kuma za a iya jawowa mu ji kunya. Shi yasa nake son mu je mu ga yadda za mu shawo kan abin mu tokare lamarin. Saboda karar ta fito mana da abin da za mu zo mu kasa shiga jama'a.
To, Allah ya kiyaye.
Yawwa, shine. Kullum mutum in zaka fita a riƙa tuhumar ka, a riƙa bincike bincike a kanka. Haba. Ki kwantar da hankalinki. Saboda haka ina da dare na ci.
To shikenan.
Yawwa. Allah ya.
Assalamu alaikum. Mama? Abinci ke si?
Me ya kawo ka nan? Fita ka bar min gida.
Dan Allah dan Annabi ki saurare ni, wallahi wata magana na zo mai muhimmanci ne.
Aha. A cikin rashin kunyar taka da maganganun da kake gaya min akwai abubuwan da ka manta baka faɗa ba kenan ka zo ka cika she mu ka ƙarasa faɗa su ko?
Wallahi ba haka ba ne, dan Allah ki saurare ni. Dan Allah dan Annabi. Magana tana da muhimmanci wallahi.
Ka fita min daga gida kafin raina ya ɓaci, wallahi ne wasan kura da kai a cikin gidan nan.
Umma, ke kin manta ke fa kika haife ni, ke mahaifiyata ce. Ya zaki ce zaki kore ni daga gidan nan?
Da mantawa kai da cewa ni na haife kan ka tafi ka banni? To yadda ka banni ni ma na barka. Har gaba da abada.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah ki saurari zance na abin da zan ce. Dan Allah dan Annabi.
Au ba za ka fita ba? Fita kafin raina ya ɓaci in ɗauko taɓarya da muciya in maka rajama a cikin gidan nan.
Dan Allah dan Annabi ki saurare ni.
Fita!
Haba mama. Dan Allah dan Annabi.
Kace ba ka wallahi yanzu da na mamake ka. Ka dawo ga ni ga. Dawo gidan ka ga yanda za mu yi wasan kura ni da kai a cikin nan.
Asma'u ta, na ga rubutunki sun yi kyau. Kina ji na? Ki ringa ƙara ƙoƙari akan abubuwan da malaman ku suke koya miki. Kin ji ko?
Kar ki ringa wasa fa. Ki ƙara ƙoƙari. Idan malami yana cikin aji yana koyarwa banda surutu. Kin ji ko?
To anti, zan ƙara ƙoƙari.
Yawwa. Kuma kina ji na? Idan har kuka zana jarabawa kika zo min ta ɗaya, zan baki kyaututtuka masu burgewa wanda zaki so su.
Kullum haka kike faɗa min. Na san ko na zo ma ta ɗayan ba bani baki ba.
Haba Asma'u ta, me yasa zaki faɗi haka?
In kin min alƙawari ba kya cika min.
Wani alƙawari ne miki wanda ban cika miki ba?
Kin ce Umma za ta dawo kuma ba ta dawo ba.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Ni za na miki wannan zancen sai ki kama hawaye.
Ba hawaye nake ba Asma'u, wani abu ne ya faɗa ma ido.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida al'amura?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Sai na ganka bakatatan haka. Irin surutu saboda Allah. A duniya shi mutum yadda ka san yayi wani tafiya ko Saudiya ka je ne surutu. Ya bana ganin ka.
Kawo wallahi ina nan. Ai ba inda na je. Wallahi ina nan kawai dai yanzu ma akwai wata 'yan matsala ne da ta taso. To shine yanzu ma na ce to bari in zo gurinka saboda na san idan na zo na kawo kuka na gurinka in Allah yadda za ka shiga al'amarin kuma za a samu mafita. To shine yake tafa da ni dama.
Yawwa, na san arena. Ai da ba ganin ka ni ma na rai haka. Na san lai ba banza ba. Me ya faru kuma?
To daman kawu gida na je na samu Umma tana cin abinci a tsakar gida. Wallahi abin da zai baka mamaki, wai ina shiga gidan nan kawu, ina shiga ta miƙe ta ce in fice in ban mata gidanta. Ni kuma na ga mene mata da har za ta kata kata aka ta yi min ta kore ni daga gidan.
Ka fita?
Wallahi.
To amma Hajara fa ta zo bai fi kwana 3 fa. Na tambaye ta ina kake? Ta ce ita ma ta daɗe bata ganka ba sahabi nake ta to wannan abu kuma da me yake ba kuma?
To kawu magana ta Allah, wani kuskure na ga Umma tana shirin aikatawa. Kuma a matsayina na mai hankali na ga bai kamata in batta ta faɗa halaka ba. Ya kamata in faɗa mata gaskiya ko in nusar da ita. To wannan abin da na yi, Umma bata karɓi shawara ta ba. Ni kuma wannan abin da ta yi shine yasa kawai ni na bar gidan, na fice na bar gidan.
To ai kuma kai su ai ba haka. Su fa iyaye da gani ba sa ba wani suka haifa wani abu ya bata masa rai. Ka yi kuskure a nan amma ka yi haƙuri ka gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maka albarka. Yanzu abin da za a yi inda ba sauri kake ba jira ni.
To.
Zan jira ma.
To kawo. To na gode, na gode kawo, na gode.
Wannan wai ina mama take?
Kin ga Asma'u na, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Insha Allah mama ta kusa dawowa. Amma idan kina son ki ta dawo, sai kin daina wannan kukan da kike yi, kin ji ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hayya. Bilkisu. Yau sannu ka ne.
Me ya faru kuma na ga kuna ta kuka?
Wallahi kaka, Asma'u ce take tambaya na ina ummanta. Ni kuma a duk lokacin da za ta tambaye ni sai na ji hawaye suna zubowa a cikin idanuna.
Asma'u, mamanki za ta dawo. Ki yi shiru, ki daina kuka. Kin ji ko?
Ke ma kaka kullum haka fa kike ce min yaushe to za ta dawo.
Maka ta tafi. Za ta dawo in Allah da duk ran da ta dawo kuwa za ki ganta. Ta siyo miki kayayyaki masu kyau na maka irin na 'ya'yan maka ta kawo miki ke ma ki sa, kin ji ko? Ki samu ƙawayenki a nan unguwar. Baba Bilkisu, kina gani ina rarrashin ƙanwarki ta daina kuka, ke kuma sai ki zo mu kuka, za ki karya min zuciya. Ki daina kukan nan Bilkisu, kina kukan nan ni ma zuciya ta sai ta karya in so ma kuka. Ki yi haƙuri.
Ki haƙuri kaka, ni ma ba a san raina nake yi ba.
Ina ganin kuka ne hankali na tashi yake. Ki haƙuri.
Liliya?
Kuka ake yi, Kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta, mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Alhaji Barau? Au dama kai ne kake ta faman sallama?
Ha? Ni ne mana. Wai ke a tunaninki za ki ɓace mana? To ai bari in gaya miki, duk ɓoye-ɓoyenki da duk wani lungu da zaki shiga mu akan idanun mu kike. A tafin hannun mu kike yawo, ba abin naki da ba mu sani ba.
To ban ɓoye maka ba. Kun je kun yi bincike kun san inda nake. Yanzu dai me ke tafa da kai?
To koma dai menene kafin wannan, ina fatan kina lafiya.
Lafiya lau alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya sa abin da na zo nema Ubangiji Allah ba ni nasara a kansa. Wato Hajiya Rabi. Hajiya Rabi. Hajiya Rabi, so nawa na kira ki?
So uku.
Masha Allah. To dan Allah, ni abin da ya kani na zo ne mu ci arzikinki, ki yi wa Allah dan Allah wannan al'amari da kike sa shi a zuciyarki, ke cewa zaki tona wa Alhaji Isa asiri, dan Allah dan Annabi muna son ki yi haƙuri. Wannan magana muna son kwata-kwata ki yi haƙuri ki zare ta a ranki, dan Allah muna son mu ci arzikinki.
Yanzu ni Alhaji Barau har akwai wani arziki da nake da shi da kuke son ku ci? Ni lokacin da na buƙaci in ci arzikin naku ku taimaka min in zauna a ɗakin mijina, na ɗauka za ku ɗauki matakin da ya dace. Ba irin haƙurin da ban bayar ba, kuma ku a matsayinku na aminansa na ɗauka za ku ɗauki wani mataki. Shine har za ka zo ka ce za ka zo ku ci arziki na?
Abin da yake faruwa Hajiya, ya kamata Hajiya Rabi ki dubi daɗewar da kuka yi da Alhaji Isa, irin zamantakewa da kuka yi. To shi wannan abu da ya zo ya faru, ina ganin ba abin da zaki zo ki sa a rai ba ne ba. Mu magana ta gaskiya bari in gaya miki, Ke ba wacce za a ɓoɓɓoyo ba ce. Alhaji Isa fa gaba ɗaya yanzu bai da sukuni, bai da nutsuwa, mu ma kanmu ba mu da nutsuwa akan wannan abu da yake cewa zaki tona. Dan me zaki mana tone tone? Ki tona asiri me zafi haka? Haba dan Allah.
Wallahi Alhaji Barau ka bani mamaki. An yi ɗauka na yi za ka zo nan ne ka bani haƙuri ka rarrashe ni ka ce in koma ɗakin mijina.
Haba dan Allah, haba Hajiya Rabi. Wai sai ki riƙa magana wai zaki koma ɗakin mijinki. Ke baki san irin sakin da aka yi miki ba? Ina ake saki uku a ce an koma? A ina ake wannan haukan?
A saki ukun waye ce maka ba a komawa? Oh, baka da ilimin kenan. To ka je ka bincika ka ji. Ba abin da zai hana ni in koma ɗakina. Ku je ku shirya duk abin da kuka ga za ku shirya. Idan kun shirya ku dawo, zan koma ɗakin mijina.
Ban fahimce ki ba.
Ka je ka gaya masa ni Hajiya Rabi na ce ko in dawo ɗakina ko in tona asiri. Domin kwa na san in na tona asiri kai kanka da kake tsayuwa nan ba za ka je kusa da shi. Ku shirya in koma ɗaki.
To Hajara,
Na'am kawo Musa.
abin da ya kawo ni yau so nake je maka su wai ma menene ya faru, yaya ake ba wai yaron ne bana gidan tuna.
To gaskiya kawo Musa, ni kaina ban san me yasa yaron nan ya bar gidan nan ba. Amma tunda an ce ga maciji ba a nuna ja, tunda yanzu ga ka ga shi ga ni, sai ya faɗi abin da ne masa har ya masa zafi ya bar gidan nan.
Haka ne. Sanusi,
Na'am kawu.
faɗa mana menene me ya raba ka gidan kuma ina ka.
Wallahi kawu, abubuwan da suka faru a gidan nan abubuwa ne marasa daɗin ji.
To ai yanzu sai ka faɗe su duk mu ji ko kawu?
Kawu. To kawu, daman tunda dai magana ake yi ta a fito da gaskiya a magana batso batso. To.
Aminu alaikum salam. Ah, Salman, kai tashi taso da ma wallahi tunaninka nake a raina.
A wai da wuni. Na gajiya. To, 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 to.
Bismillah, sai zo ka zauna. Ka fi sha hanya. Yau gashi ana namijin rana a garin nan. Zafi ya koro daga ɗaki ne ma ni wani ashe kana tafi.
Na ina nawa yau sannu mu.
Bari tukuna a fara sauka baƙo.
To, to.
Kai Allah sarki Salmanu. Ga abinci a fara.
Ta hidima haka mama.
Ba komai. Sannu ko? Kai. Wallahi dama akwai magana da nake so. Ina kwancen nan kawai tunanin ka nake a.
Na mutumin ne shi na zo nema.
Baya nan, kai ma ka san ai ba mazauni ba ne. Dama akwai magana da nake so mai da kai Salmanu. Tunda yanzu kaga Allah ya ara mana rana ka zo baya nan, daga ni sai kai a cikin gidan nan. Yau ya kamata a ce mun yi wannan magana. Salmanu, ka san ita zuciya ba abin da za ka burge ta in ba ka mata abin da take so ba.
Eh, gaskiya ne.
Zuciyata ta daɗe da ƙauna a gare ta. Na rasa ta hanyar da zan bullo maka, shine dama yanzu nan da ka zo ka samu tunani nake ina tunanin duk wata hanya ya kamata in gaya maka. Haka a taƙaice ni dai gaskiya ina son. Amma me ka gani ko? Ka ci mana, yaya za ka rufe ka ci ko a baki zan baka.
A a
Ka zauna sai in baka.
na gode ai na koshi, na koshi.
Kamar ya ƙoshi.
Wallahi eh na gode.
Daga cokali ɗaya sai ƙoshi.
Na koshi mama.
Salmanu.
A ina zuwa. Ina zuwa.
Salmanu. Ba za ka min haka. Baka san me ya so ba ne wannan yaron. Da wannan cokalin ya ci abinci. Ka san ta inda zan bullo maka.
Haka ji Salma. Wallahi duk abin da ka ji ka gani ba haka yake ba.
Ba haka yake ba. Ido na ƙarya zai mun kenan. Ni ban ƙaramin mutum ne, ƙaramin yaro ne kenan.
No. Ka san
Kai har kana da abin da zaka gaya min? Me zaka gaya min? Me zaka ce min?
Ka san a matsayinta na mahaifiyarmu.
Ma kar ka ƙara, na gaya ma. This is the last warning. Kar ka ƙara haɗa mahaifiyata a matsayin mahaifiyarka. Kar ƙara kiranta. Na faɗa maka domin kuwa mutane masu halacci su ne suke haɗa iyayensu da na wasu. Amma ba kai butul ba.
Abin da nake so, ka kwantar da hankalinka.
In kwantar da hankali na ko?
Sannan sai ka fahimci abin da nake nufi. Ka fahimci cewa ba ni da laifi a cikin al'amarin.
Baka da laifi. Bayan na kama ka ra'ayil ainin. Na ta abin da take gaya maka.
Ka san
To Allah ya sa ma nata na fara ji. Ban ji naka ba saboda na tabbatar da cewar ka gaya mata naka.
Ai ko me zan gaya mata, ba zan gaya mata magana wacce ta saba ba.
Au, za ma ka iya faɗa. Za ma ka iya faɗa.
Magana mai kyau na gaya mata.
Zan kar ka ƙara, kar ka sake ka ƙara hassala ni. Za ma ka iya faɗa mata kenan. Wannan shine abu haɗuwata da kai ta farko kuma ta ƙarshe. Kar ka ƙara haɗin hanya da ni. Na faɗa maka tunda kai butuli ne baka san mutunci ba.
Sunusi, ka tsaya ka ji bayani.
In tsaya in ji me, in tsaya in ji me, ban da lokacin ka wallahi. Kar ƙara haɗa hanya.
Salamu alaikum.
Ina ka tafi haka? Na gama abinci kuma ina jiran ka na fito na nemi ka na rasa.
Mama, na riga na ƙoshi da abincin nan. Kuma halin da ake ciki yanzu ma ni ba na kusa, na yi nisa.
Kai, haba dan Allah dan Allah, me yasa kake min haka? Ni na gaya maka bana son wannan sunan da kake gaya min, wani irin wani mama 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 ba daɗin ji ma dai haka dan Allah.
Ai mama, ni faɗar wannan suna a guri na ya zamo dole, kuma ba ni da yadda zan in canja shi.
Ka san mun fara magana da kai ba mu gama ba, don haka yau ina so mu kai ƙarshen ta. Shikenan, amma baka zo ba ni zan zo duk inda kake in same ka. Ka dai san cewa ba za ka yi min laya ba, duk inda ka shiga a garin nan zan nemo ka. Dan Allah ka zo, wallahi abincin da kake so ne maka mai daɗi. To shikenan, ina jiran ka komai dare. Yawwa.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, Wa ya taɓa ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, ka ce ka dawo.
Na dawo.
To ya baka buɗe ɗaki ba kuma ka
Mama, dan Allah daga ina kike? Daga ina kike?
Kamar ya daga ina nake? Dama zama kai ka riƙa tuhuma ta, a in zan fita sai na gaya maka zan je wuri kaza, in na dawo sai ka san lokacin da na dawo.
Wannan tambayar lokacin ta ne yazo. Kuma wallahi tallahi mutukar zaki ci gaba da wannan abin, in dai kika dore da yin wannan abin, asirin mu zai tona unguwan nan. Wallahi za a riƙa nuna mu a cikin unguwan nan.
Oh, yanzu ta kai har munafukai a unguwa su riƙa nuna ni da leɓa suna gaya maka wasu maganganu a kaina, ka zo ka ritsa ni kana min magana ko? To me ne ma tukunna da za a yi min wannan wulakanci?
A ga abu a fili, haba mama, da ido na fa nake gani. Haba, da abin da yake faruwa da a ce yanzu ni yanzu kamar ni yanda mutanen unguwan nan suke kallo na da kima da daraja, a ce na fita in fita unguwan nan yanda suke kallo na da kima, a ce mahaifiyata tana soyayya da abokina. Haba umma, ya zaki zama haka?
Waye gaya maka wannan maganar? Ni za a yi wa munafurci a haɗa ni da kai?
Waye zai haɗa mu? Umma, dan Allah dan Annabi ki daina. Ki daina kawai shi da ki gyara, ki gane halinki. Rannan nan na zo na tadda ke kina waya kina gaya masa cewar wai ya je ya same, ya zo ya same ki ko kuma ke ki zo ki same shi. Aba baba. To kenan yanzu da kika dawo da gurinsa kenan kike. Da gurinsa kike.
Kai. Nayi. Nayi tunda ba zina aka ce an kama nan na yi ba, ai da sauƙi.
Ai ni ma ban ce kina yin zina ba, amma wannan layin da kika ɗauko hanya kika ɗauka.
Layin zina? Ni zina kake zargi na da zan yi?
Dan Allah mama, ni dai ki gyara, ki gane kuskuren ki, ka asirin bai zo ya tona a unguwar nan.
Au, lalle wuyanka ya kauri. Ka zo gabana kana ɗaga min murya kana ɗaga min yan yatsu ko?
To ba zan bari ba, ba zan bari ba. Ka gaya min haramun a cikin abin da na yi. To bari in gaya maka. Mutunci na idan ya zube, dan Allah dan Annabi, idan kana wurin, kar ka kwashe, kai tattaka shi ma ka wuce, ko in ka zubar min ko in ya zube.
Ki taimaka, ki taimaka wa gidan nan dan Allah.
Ni za ka rushe kiri-kiri a gabana ni
Kin da ki ɗauka ba kullum abin da muke ciki da ke kenan. To ka ji abin da ya faru, kawu.
Kin ji Hajara, abin ya faru ko bai faru ba?
Gaskiya tsakani da Allah, kawo Musa. Duk abin da ya faɗa ya tabbata haka ne na aikata. Sai dai amma shi ai bai san menene manufata ba. Bai san dalili na na yin hakan ba. Tunda zato ba shi da kyau, an ce a zanni zamban walau kwana haƙo. Bai kamata ya min hukunci da abin da bai san kansa ba.
Ko ma dai menene? Ko ya faru ko bai faru ba, ko yaya yake ne? Abin nan a tattara kawai a kori gaba shi ne kawai maganin wannan. Ni na ba shi kawai ne, ina yawa kawai zan koma.
Kawu, tafiya ka kai?
Eh, ba ko dama ba shi kawai ba.
Na gode, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara girma.
Ba amu ba komai. Amu amu.
Allah ya ƙara girma.
Abin ya zan.
Ku gaida gida.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar
Lafiya na ga yanayinka a haka?
Wai ni wai ake ni za a maida wai ba san abin da nake yi ba. Ni za a maida shashasha. To jahili ne ni?
Kai mun bayani mana.
Wannan shashasha mana Rabi. Wai wani Rabi wai har ma wani wai abin da take yi a'a ni take so wai ta nuna wai ban ma san ma wai abin da nake ba, wani wai tana wani barazana wai wani menene menene wai sai ta dawo, sai ta dawo gidana, sai in ba haka ba sai ta faɗi abin da wai zai ta min da hankali. Ni take gaya wannan kalma?
Bai kamata ka bari maganganunta su tada maka hankali haka ba. Haba. Kawai tana faɗa ne kawai maybe saboda zafin kishi ko kuma dai tana so ta dawo cikin gidan nan. Amma babu abin da za ta iya maka.
Ni ba wani magana da ke yi ba. In tana so ta dawo, ta dawo, wai ta dawo, wai ta dawo ina ne? Ta dawo ina? Hauka muke ko aka gargaba gaba muke? Ba wai tsoron ba ta gabana, ba tsoron ta nake ji ba. Amma makircin ta shine kurin abin hangowa. Makircin ta shine abin hange, ba wani ita din me? Ke kin manta ta ne?
Wallahi ban manta ta ba. Ban manta irin makircin da ta shirya ma a cikin gidan nan ba. Amma dai duk da haka bai kamata ka dinga tada hankalinka ba.
Bilkisu. Wallahi ni na san abin da zai. Ni na san me zai. Ai ba sha sha ba ne. Na san matakin da zan ɗauka a kan wannan mata.
Assalamu alaikum. Yawa kawu. Ya baka ne.
Ka zo ba?
Eh.
Malam. Abin da na kira ka sun ci. Zaman da muka yi da kai da ita mahaifiyarka. Shawara ce zan baka. Wato, ita wannan shawara maka haƙƙi ne a kanka a matsayinta na uwa. Idan ta yi abu, abin ya zama to laifi ne, daidai ne in ka ne mata gyara, amma ba ta hanyar nuna mata fushi ba, da uwa uwa ce. To amma kai ba ka da laifi, ita ta yi laifi, amma nuna mata ɗin ba laifi ba ne ba, amma akwai hanya ake nuna iyaye su yi abu ba ta kowace hanya ba.
To kawu, kun yi magana da ita kenan ta daina.
Yawwa. Ai abin da za ka duba a nan, duk abin da za ta yi, ai kanta sai ba, ai wani baya wa wani sabo ko gaskiya ba. To fa amma kai ka yi biyayya a gare ta. Kuma a hankali insha Allah in ana haka wata ita ma za ta fahimta ka kai ma ka raba wata, amma fitowa da fito na fito da iyaye wani ba hanzari ba ne ba, ba daidai ba ne.
In Allah yadda na daina, kuma na ji daɗin shawarar nan da ka bani. Zan kasance mai mata biyayya in Allah yadda. Na gode, Allah saka da.
To ba laifi, ba laifi.
Na gode.
Wai me yake faruwa ne haka? Ka zauna kai jibin ka ajiye abinci a gaba.
Na cikin damuwa, muna cikin tashin hankali. Wannan matar mana Hajiya Rabi, gabaki ɗaya baiwar Allah an yi an yi an yi an yi da ita ta faɗi wai menene take so ta faɗa akan Alhaji Isa, amma baiwar Allah na taƙi, sai barazana, sai cika baki, sai cin alwashi cewar in ta faɗa wanda yake cikin ciki na baba sama ba zai zauna lafiya ba, sai an yi abin kunya, sai garin nan ya tsine mana, sai kaza kaza kaza, zance ta inda ta shiga watan take fita ba.
To shi yasa ka sa abinci a gaba ka kasa ci? To kai ina ruwanka ma in ma ta fasa zancen? Me ya shafe ka?
Alhaji Isa?
Kai zai bata? To magana ta gaskiya za mu samu matsala da kai. Yanzu ka buɗe abincin nan ka ci kawai ina gani.
Abinci ba zai ci ba.
Za ka iya cin abinci ba?
Gaskiya ba zai ci.
Ba za ka ci abincin nan ba yanzu kake nufi? Caɓɗijan. To wallahi ba zai yiwu ba. Dole ne in ɗauki mataki akan wannan lamarin. Wannan wani irin abu ne haka?
Assalamu alaikum. Malam Barau. Wallahi ka kira ni to muna wata magana ne. Yanzu ma yankewa ne dai na taso maka.
Gaskiya.
Malam Barau, lafiya? Na ganka yau dai ba yadda na saba ganin ka ba. Ina fata dai ba wani abu.
To, lafiya amma ba lau ba Alhaji Shehu. Amma dai abubuwa sun damalmale, abubuwa sun rancaɓe, abubuwa sun zama wasu iri marasa daɗi.
Subhanallah. A'a.
Kuma kai ɗin nan kana da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amari. Kawo ko bai kamata tsakani da Allah ka ɗauke kai ba. Duk yanda za ka yi ya kamata ka yi a gyara wannan abu.
Wai me yake faruwa ne ne? Ni magana ce ka fito kana yin ta, to gara ka fito kai tsaye in san ina ka dosa. Ban gane abin da kake nufi ba.
To kaga dai kai aboki ne, kuma amini ne kai.
Haka yake.
Uwa uba sarki ne kai duk na Alhaji Isa, ko ba gaskiya ba?
Ai wannan gaskiya ne.
To yanzu tsakani da Allah, Alhaji Isa da Hajiya Rabi me yake damun su? Su busta da hankalinsu akan yaya za a yi su koma zaman aure. Ina ake irin wannan abun? Ka ku ai duk masoyansu dole hankalinsu ya tashi.
Ni dai wannan magana da kake faɗa, ni dai ban ce komai ba kuma ba zan ce komai ba. Dalili, mun fito fa mun gaya wa duniya saki uku. To kuma me kake so in yi a cikin wannan zancen?
Wai ita Rabi da take ta barazana za ta tona wani wai ɓoyayyen al'amari da yake tsakaninta da shi Alhaji Isa. Wai wannan abin menene? Ni dai ni ban sani ba, amma kai na san tunda alaƙar ku ta fi ƙarfi da irin wacce ni nake da shi da ita. Me ka sani game da wannan abu? Kar fa ta faɗa abin fa za mu zo mu ji kunya fa.
Da Allah Barau shi mana. Malam Barau, magana ta gaskiya. Da wannan abu da kake faɗa da lahira ban san ko ɗaya ba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya